أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon masu albarka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke ɗauke muku da shi, wato shiri na musamman da za mu ci gaba da kawo muku a irin waɗannan lokuta a wannan wata mai albarka, wato wata na Almuharram, dangane da abin da ya shafi waƙi'a ta Ashura, wanda wannan shiri ne mai taken Hasken Shiriya, wanda insha Allahu yau za mu yi magana dangane da maudu'i kan irin gudunmawa da Muawiya ya ka bayar dangane da aukuwar waƙi'an Karbala kenan, wanda duk waɗannan malam zai tattaɓo mana abubuwa da dama na irin muƙaddima da irin shimfiɗa da ya yi domin ganin cewa sun aukar da ita wannan waƙiya. To a tattare da ni dai ko a tare da ni dai akwai babban bakon namu, wato Malam Yusuf Umar Judi. Gafata malam, barkanku da ƙarisowa.
Barka ka da Malam Shafi'u.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba adatan, kafin mu je ga shirin kai tsaye insha Allah sai a saurari wannan saƙon.
Na yi riko da kai ya Imamuna Hussein, ba ni daina kukan kashe ka Karbala. Na yi riko da kai ya Imamuna Hussein, ba ni daina kukan kashe ka Karbala. Da sunanka Allah gwanin ɗaukaka, kanun ko.
To masu kallon mu, barkanku da saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka wanda za mu kawo muku a irin wannan lokaci, wanda kamar yadda na yi magana shiri ne mai taken Hasken Shirya, wanda insha Allah kuma za mu kawo muku kusan a cikin kwanaki 10 kenan, wanda insha Allahu yau maudu'in da za mu yi magana a kai shine gudunmuwan da Muawiya ya ka bayar dangane da aukuwar waƙiya ta Karbala. To insha Allahu za mu je dai ga malam domin ya yi mana bayani a cikin shi wannan maudu'i. Gafata malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Shafi'u, kamar yadda kuka yi ishara da nuni cewa insha Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kwanaki 10, wala Allah mu ce daga yau har zuwa ga ranar Ashura, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi magana akan abin da yake da alaƙa da abubuwan da suka auku kama daga wannan rana ɗin ta farkon Muharram ɗin, ko kuma mu ce a dunkule abubuwan da suka auku daga farkon al'amari har zuwa ita waƙi'a ɗin Karbala, ko kuma abin da ya auku a Karbala. Sai dai a bisa ƙa'ida akwai buƙatar ya zama mun yi muƙaddima, mun yi shimfiɗa wacce za ta taimaka gurin fahimtar menene ya auku a kafin Karbala ɗin da kuma abubuwan da suka auku a cikin Karbala ɗin. A gurguje, a dunkule, kamar yadda ya zama kun yi ishara cewa za mu yi ishara ne da nuni ya zuwa ga rawa ko kuma gudunmuwa da Muawiya ya bayar gurin aukuwar ita waƙi'ar Karbala. Alhaƙu wal insafu, wani abu ne da muka ɗauki iya gudunmuwar da shi Muawiya ya bayar, in ana so mu yi bahasi mu ɗan faɗaɗa, wani abu ne da shi kanshi zai ɗauki waɗannan kwanakin guda 10 Ko fiye da haka.
ko fiye da haka ma.
So amma za mu yi ƙoƙari ne a dunkule mu yi ishara saboda ya zama matashiya, ya zama shimfiɗa da za ta taimaka gurin fahimtar Abin da ya auku ko kuma karanta abin da ya auku a ranar Ashura. Abu na farko da duk wani mutumin da yake bibiyar tarihi zai samu yaƙini a kai shine gidan Banu Umayya suna da hadafi da suke so su haƙƙaƙa a cikin al'ummar musulmi.
Wato tun farkon tafiyan wannan addini.
Tun farkon al'amari, Duk mutumin da ya bibiyi tarihi kafin aukuwar waƙi'ar Karbala, balma kafin Imam Ali alaihi salam ya karɓi ragamar gudanarwa a matsayin khalifa na huɗu mai gudanarwa, duk mutumin da ya bibiyi tarihi zai samu yaƙinin cewa lallai Banu Umayya suna da wata hudda, suna da wani program, suna da wani hadafi. Wannan hadafin shine ya za a yi ya zama cewa gudanarwa da sunan addinin Musulunci ta wanzu a cikin gidansu.
Sosai kuwa. Wato in mu ɗauka za mu ga farko farkon tarihin daɗe sun so su gusar da, ma'ana su ga bayan addinin ne. Wato da su ga abin ba zai yi ba, sai zamto kuma sun canza salo.
Akwai buƙatar mun yi ishara da nuni a shirin da ya gabata, wanda shekarun da za mu iya cewa watannin da suka gabata na juyin juya halin Imam Hussein alaihi salam, cewa suna da hudda ne, suna da program ne, cewa sakamakon sun ga ba za su iya kawar da musulunci ta hanyar fito na fito ba.
Ba za su iya ba. Gaskiya ne.
So akwai buƙatar su shigo cikin musuluncin su yi aiki a cikin gida. Babban hadafin nasu shine ya zama ragamar gudanarwa ta al'ummar musulmi gabaki ɗaya tana hannunsu.
Ta koma hannunsu.
Wannan kuma shine abin da zai ba su damar su haƙƙaƙa hadafin da ba su iya haƙƙaƙawa ba a fagen daga a lokacin da suka yi fito na fito da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sosai kuwa. Fito na fito. Alaihi wa
Duk mutumin da ya bibiyi tarihi kuma ya girmama hankalin shi da karatun shi zai samu yaƙinin cewa lalle suna da hudda da shiri da hadafi, shine cewa ragamar gudanarwa al'ummar musulmi ya zama tana hannunsu. Kuma ta wannan hanyar ce kawai za su iya kaiwa zuwa ga abin da suke hankoro na kawo rudani da saɓani a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, balma na ɗauke haƙiƙanin addinin musuluncin, sai ya zama cewa al'ummar musulmi sun wayi gari kawai musulmai ne a suna.
Addinin sai dai suna kawai. Subhanallah.
Amma aka kalli aiki da haƙiƙanin abin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi da ruhin shi, an kawar da wannan. Wani abu da yake haƙƙaƙa, yake tabbatar da cewa lalle wannan gidan na Banu Umayya suna da wannan hadafin na ƙoƙarin ya zama cewa gudanarwa ga baki ɗaya tana a hannunsu, saboda su samu dama na haƙƙaƙa hadafi da gurin da suke da shi na kawar da haƙiƙanin addinin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine abin da su mazajen wannan gidan suka faɗi.
Ya koma ga Sosai kuwa.
Za a taimaka a haska mana ibara ta farko wacce take ɗauke da wannan magana ɗin, shine abin da Abu Sufyan ya faɗi kamar yadda su malaman sunna suka nakalta.
Sosai kuwa.
So ni yanzu ina fassara abin da malamai ne suka faɗi da kuma tahalili.
Abin da Sosai kuwa.
Gashi nan da rubutu ja yake cewa anna Aba Sufyan dakhala ala Uthmana wa huwa makfufun ثم خرج من عنده وهو يقول: تلقفوها يا بني أمية تلقف الكرة، فما الأمر على ما تقولون. Wannan malamin sunna ɗin yake cewa hakika Abu Sufyan ya shiga gurin Khalifa Usman. A wannan lokacin Abu Sufyan yana fama da matsalar gani.
Gani.
Sai ya fita daga gurin Khalifa Usman ɗin. Bayan ya fita sai yake cewa: "Talaqqafuha ya Bani Umayya, ku yi wasa da ita ya Banu Umayya kamar yadda ake wasa da ƙwallo. Famal amru ala ma taqulun, al'amarin bai kasance kamar yadda kuke faɗi ba."
Wato yana so ya yi ishara da nuni bina'an akan wannan nassi ɗin da wannan maganar da malaman tarihi suka nakalta, cewa al'amari ba wai al'amari ba ne na addini, na wahayi ko abin da ya kama da wannan ba.
Magana dai.
Lala, wani abu ne da yana da alaka da harkan mulki Saboda haka Banu Umayya akwai buƙatar su zage damtsi, ya zama duk abin da suka mallaka su yi iya ƙoƙari ya zama cewa wannan addinin da wannan gudanarwar da wannan khalifancin na Alkhatam ya rinka kewayawa a tsakaninsu, kuma in za su kewaya, za su kewaya da shi ne kamar yadda ake wasa da ƙwallo.
Kawai. Su ma su fito. Su kai ga wannan mulkin. Tunda su kamar yadda su fassara shi cewa da mulki ne kawai, mujarradin mulki ne.
Wannan saboda haka al'amari ba matsala ba ce ta addini ba Ko ta wahayi ba.
ko ta wahayi.
Wannan yana ishara da nuni da cewa Banu Umayya suna da hadafi, shine ya zama cewa wannan gudanarwar ta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da addinin Musulunci ya zama sun ci gaba da kekkewaya shi a tsakaninsu, halifancin manzan Allah su kewaya da shi a tsakaninsu. Wannan saboda ya ba su dama in sahatta abir su ci karansu ba babbaka.
Wato wannan magana idan muka duba kuma za mu ga tun farko al'amarin, wato su ba su da itikadi da imani ma da addinin kwata-kwata.
Wannan abu na farko, wannan in muka ce za mu faɗaɗa, Malam Shafi'u, kamar yadda na faɗi, yana da buƙatar waɗannan kwana 10 ɗin ya zama cewa mun ƙarata a yin wannan bayani. Amma wannan a matsayin faɗin kanun labarai, malamai da ɗalibai su je su bincika wannan abin da wannan yaron yake faɗi da gaske akwai shi ko babu.
Sosai kuwa. Ko babu.
Wani malamin sunna ne ya faɗi wannan? Shine marubucin littafin Za a Haska Muna Ansabul Ashrab, Ahmad ibn Yahya al-Buladhari, wafatinsa shekara ta 279, ta haƙiƙin Suhail ne da Riyadh, bugun Beirut Darul Fikir, bugu na farko shekara ta 1417, wanda ya daidai da 1996, juzi'i na 5, shafi na 12. Wannan ibara ta farko da take ishara da nuni da cewa lalle Banu Umayya suna da hadafin cewa khalifancin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine yake masala al'ummar musulmi, yake hakaito al'ummar musulmi, yake hakaito ƙarfin al'ummar musulmi, yake nuna tsarin al'ummar musulmi, ya zama cewa yanzu wannan yana a hannunsu.
koma hannunsu. Sosai kuwa.
In ya zama yana a hannunsu, zai zama ƙashin bayan addinin Musulunci ya dawo hannunsu.
Sosai kuwa.
Kuma hadafinsu shine wannan tsari ɗin su ci gaba da jujjuya shi a gidansu, daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan.
Yanda suke so.
Wannan ibara ta farko wannan malamin sunnan Bulazari yake cewa Abu Sufiyani ya gaya ma Banu Umayya haka kafin bayan ya fito daga gurin Khalifa Usman, wato bayan an Khalifa Usman ya kai ya zuwa ga harakar gudanarwa da khalifanci.
Daga wurin Khalifa,
Za a haska mana ibara ta biyu, ita har yanzu dai maganar Abu Sufyan, wannan a cikin gida ɗin kafin ya fito. Yake cewa: "Qad sarat ilayka ba'da taymin wa adiyin fa'adirha kal qura waj'al autadaha Bani Umayya fa inna ma huwa al mulku wala adri ma janna wala nar fasaha bihi Uthman qum anni fa'ala Allahu bika wa fa'ala."
To fa.
Wannan malamin sunna din yake cewa bayan kamar mu ce sun zo taya Khalifa Usman murna ne Da cewa yanzu ya zama khalifa.
samun khalifanci.
So daga cikin wasincin da suka yi mishi shine wannan ibara da wannan maganar da wannan malamin sunnan ya faɗi, ya ce Abu Sufyan ya Faɗi.
faɗi.
Yake ce ma Khalifa Usman, wannan gudanarwa ɗin, wannan khalifanci ɗin ya dawo gare ka bayan wucewar Khalifa Abubakar da kuma wucewar Khalifa Umar.
Na'am.
Ya ce fa'adirha, shawarar da zan baka shine ka jujjuya wannan khalifanci ɗin kamar ƙwallo. Kaga in muka yi la'akari da magana farko, yana umurta shi ne da lalle duk wani abu da za a yi akwai buƙatar ƙabilanci na danginsu na Banu Umayya su shigo a ciki.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Na'am.
Yake cewa ba wai iya ba, ka sanya turaku na wannan gudanarwa da turaku a bayan ƙasa a duniyar Musulunci su zama
Banu Umayya.
Ta yadda zai zamto su riƙe abubuwan gaba ɗaya.
Su suke juyawa. Wanda in muka koma ma nassoshin tarihi da hadisan da suka gangaro daga Alkhatam, akwai hadisai masu ishara da nuni da cewa matuƙar Banu Umayya ya zama sun kai ya zuwa ga hadafin mulki, al'ummar musulmi da musulunci yana cikin haɗari.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Wannan illa kamar yadda na faɗi, na so in faɗi kanun labarai ne, ba buƙatar faɗaɗawa, saboda matuƙar ba mu fahimci wannan ba, mu fahimci cewa me yasa Imam Husaini alaihi salam ya zama misbahul huda, hasken shiriya, wani abu ne da bayan da za a yi ya fito a fili.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Huda. Gaskiya ne.
Akwai buƙatar a san me ya auku kafin lokacin, kuma me ya auku a lokaci ɗin, wanda shine zai fahimci cewa Imam Husaini alaihi salam wane irin aiki ya yi.
Me ya auku kafin fitowansa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Yake cewa fa inna ma huwal mulku. Ka sani wannan ba wani abu ne da wai kana wakilta alkhatam ba da yake da alaka da Allah da wahayi balala, wannan mulki ne.
Mulki ne kawai. Mulki ne kawai na duniya.
Wala adari ma janna wala nar.
Subhanallah.
Ban sani ba menene aljanna, menene wuta.
Wuta. A ciki.
Wannan malamin sunan ya ce fasaha bihi Uthman, sai Khalifa Usmani ya zama ya yi mishi tsawa haka, wanda zahiri yana so ya nuna cewa wannan abin da ya faɗi Khalifa Usman bai karɓi wannan ra'ayin nashi ba.
Bai yadda na. Na.
Ya ce faƙum anni, tashi ka bani guri. Fa'ala Allahu bika wa fa'ala. Wannan ibara ɗin tana nuna cewa wannan dattijon na gidan Banu Umayya yana da wannan hadafin da wannan tunanin cewa lalle akwai buƙatar gudanarwa da khalifancin manzon Allah ya ci gaba da kewayawa a cikin gidan Banu Umayya.
Sosai kuwa. Ya koma. Kewayawa a Banu Umayya. Sosai kuwa.
Kamar yadda na yi ishara da nuni, wannan ina naƙalto abin da malaman sunna suka faɗi ne. So idan wannan kila wala Allah zagi ne ko rashin cin ko cin mutunci ne, wawa ila akiril qa'ima, duk hukuncin da za a ɗauka a ɗaura ma malaman da suka rubuta.
Cin mutunci. To ga yanda ya fito. Suka faɗa. Sosai kuwa.
Allah aƙalla idan za a iya cewa mai naƙaltowa yana da laifi, waɗanda suka rubuta suka aje mana shekaru ɗaruruwa su suka fi laifi.
Su suka fi laifi.
Kamar misalin malamin farko da muka karanta, shekara ta 200 da suka wuce, shekara 1000 da suka wuce, da wani abu ya zama ya rubuta ya ajiye mana.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Ba na tsammanin akwai wani mai girmama hankalin shi da zai ce karantawa sunan shi laifi.
Gaskiya ko kaɗan.
Idan laifi ne, wanda ya rubuta ya aje shi ne wanda ya aikata laifi.
Ya hukuncinsa. Gaskiya ne.
Wannan wani malami ne ya faɗi wannan magana ɗin? A haska muna sunan littafin Al-Isti'ab fi Ma'arifatil Ashab, marubucin littafin Abu Umar Yusuf na Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdul Barri, shekara ta 463, ta hakikin Ali Muhammad Bujawi ne in na faɗi sunan daidai, bugun Beirut Darul Jil, bugu na farko shekara ta 1412, wanda ya daidai da 1992, jizi'i na huɗu, shafi na 1679.
Ahsant.
Wannan ibara ɗin tana ƙara ƙarfafawa da tabbatar da abin da muka yi ishara da nuni da cewa Banu Umayya suna da hadafi. Illa kawai tambaya ta asasi da za ta zo a ƙwaƙwalwa shine, iya Abu Sufyan ne yake da wannan ra'ayi ɗin, kamar yadda su malaman da suka gabata suka nakalto da sauran malaman da suka faɗi cewa lallai wani abu ne shahararre sananne ga duk mai karanta tarihi cewa waɗannan zantukan da ire-irensu sun gangaro daga Abu Sufyan.
Yake da wannan tunanin. Sosai kuwa. Gaskiya.
Idan muka bibiyi tarihi, za mu ga cewa lallai mutumin da ya kafa daular Banu Umayya, wato Mu'awiya, ya ginu akan wannan ra'ayin ne da wannan tunanin ne, cewa lallai akwai buƙatar ya zama cewa gudanarwa da sunan al'ummar musulmi da sunan wakilta Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ta ci gaba da wanzuwa a cikin Banu Umayya.
Tunanin. Wato ya ɗora ne daga tunanin iyayensa.
Ba kuma wai ya zama iya wani lokaci ne shekaru ba, lala, tsari ne da hudda ce da program ne da suna gurin fatan cewa wannan program ɗin ya ci gaba da wanzuwa har ya zuwa tashin kiyama.
To.
Wannan kaga hankali na hukunta cewa musulmai bayin Allah ya kamata su yi wani shiri, su yi wani aiki mai kishiyantar wannan hudda ɗin da wannan tsari ɗin da wannan program ɗin.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Wa illa za a wayi gari cewa waɗannan mutanen da gidansu ya shahara tun lokacin rayuwar Alkhatan da faɗa da manzon Allah, za a wayi gari waɗanda suka yi faɗa saboda kar musulunci ya tabbata ya haƙƙaƙa sun dawo kuma yanzu su ne masu gudanar da musulunci ɗin.
Gudanarwa. Gaskiya ne. To wannan dole sai an sa basira a cikin al'amarin.
Wannan dan Allah dan annabi me yake nunawa? Waɗanda suka kwashe rayuwarsu kakab bayan bayyanar musulunci suna faɗa da shi, a ƙarshe suka shiga musulunci saboda ya zama musu tilas, sai aka wayi gari kuma yanzu musuluncin yana hannunsu.
Dole. Yana hannunsu.
Dan Allah dan annabi mu tsaya mu girmama hankalinmu. Me ake tsammani zai auku ne? Me ake tsammani zai auku?
Gaskiya ne.
Amma menene dalili cewa Mu'awiya wanda ya kafa daular Banu Umayya yana da wannan tunanin?
Tunani din.
Wannan kaga shine zai zama mabuɗi na shiga rawar da Mu'awiya ko gudunmuwar da ya bayar gurin aukuwar waƙi'ar Karbala, wanda shine duk wani mutumin da yake karɓa sunan jinin manzan Allah in dai namiji ne an kashe shi illa mutum uku maza.
Sosai kuwa. Gudunmuwar
Waɗannan mazan ɗaya yaro, ɗaya a cikin jini aka tarar da shi ana tsammanin zai mutu, ɗaya baya da lafiya shi ma yau ko gobe ana tsammanin zai mutu.
Lafiya.
Wace irin da gaske Mu'awiya ya taka rawa ko kuma la wani abu ne kawai da Yazidu ya zo ya yi ya wuce? A taimaka a haska mana wannan ibara ɗin. Muslim ya zo gurin Mu'awiya yake ce mishi, yana ba cewa lalle ya kamata a sa Mu'awiya, a sa Yazidu ya zama shine shugaba bayan Mu'awiya. Sai yake ce mishi gashi nan da jan rubutu. Faqala sadaqta ya Muslim, innahu lam yazal ra'ayi min Yazid, wa hal tastaqimu an-nasu li ghairi Yazid, laitaha fi wuldi wa dhurriyyati ila yawmiddin, wa alla ta'alu dhurriyyatu Abi Turabin ala dhurriyyati ali Abi Sufyan.
Subhanallah.
Yake cewa sadaqta, ka faɗi gaskiya, cewa lalle ya kamata Yazidu ya zama cewa menene shi ya hau kan kujerar mulki da sunan al'um, da sunan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wato ya hau kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Dama abin da ya tsara kenan dama. Wato wannan Yazidin dai da
Ya ce ka faɗi gaskiya Muslim, wannan kuma bai gushe ba shine ra'ayina akan Yazid, cewa wannan abin da ka faɗi na yanzu ni bayana wannan abin ya ci gaba da gudana a zuriyar Abu Sufyan, wannan shine hadafina.
ci gaba.
Wannan ra'ayin da ka faɗi shine
Hadafina.
Ya ce zai iya yiwuwa shugabancin al'umman musulmi da khalifanci da wakiltar manzan Allah da al'umman musulmi, bal mu ce da wakiltar Allah a bayan ƙasa, zai yi mutane ya zama sun tafi babu Yazidu. Ya ce kai co ina ma a ce wannan kaga yana faɗin me yake kar ka yake menene a cikin zuciyar shi, cewa wannan wakiltar Allah da manzan Allah da al'umman musulmi da addini ina ma zai ci gaba da wanzuwa fi wuldi a cikin ‘ya'yana da zuriyata ila yaumiddin har zuwa tashin kiyama.
Subhanallah.
Bayan wannan hadafin naka na menene? Ya ce shine kada ya zama zuriyar Abu Turab, wato ahlul baiti, kada a samu wata rana da zai zama cewa ambatan ahlul baiti ya ɗaukaka akan ambatan Abu Sufyan, alu Abu Sufyan.
Ya ɗaukaka akan ambatan.
Wato wannan hadisin da manzon Allah ya ce muna inni tarikun fikum athqalaini, inni tarikun fikum khalifataini, inni tarikun ma in tamassaktum bihi.
Bihima.
Wato waɗannan da manzon Allah ya bari saboda mutane su samu garanti da tabbacin suna akan tafarkin shi, su kuma ƙarƙashin wannan tsarin da manzon Allah ya suna da wani tsari, shine menene? Alu Abu Sufyan su maye gurbin waɗanda manzon Allah ya bari. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar muna iyalan gidan shi ne, ya ba mu garanti da tabbacin cewa matuƙar muka riƙe su ba za mu ɓace ba.
Ba za a taɓa ɓata ba. Riko da
Khutba da program da shiri da hadafin Banu Umayya shine kada wannan gidan ya taɓa zama an koma ya zuwa gare shi, kada taɓa wannan gidan ambatan shi ya taɓa ɗaukaka. Hadafi da hutsa da program da shiri shine yanzu maimakon ahlul baiti ya zama ahlu Abu Sufyan sun maye wannan.
Wato kada wannan wasici da manzon Allah ya ta taɓa haƙaƙa.
Ya taɓa tabbata.
Subhanallah.
A lokacin da manzon Allah ya ce ga mutanen da na bar muku in kun riƙe da su ba za ku taɓa ɓacewa ba.
Sai wani ya zo ya yi program ɗin da yake tsara cewa lalle kada waɗannan mutanen su kai, yana kishiyanta wannan.
Yana kishiyanta.
Dan Allah dan Annabi mu girmama hankalinmu. Zai yi wannan shiri ɗin mai kishiyanta na manzan Allah ya zama cewa yana ɗaura al'umma akan siratal mustaqim ne?
Har abada.
Yana ɗaura al'umma akan shiriya ne?
Ina.
Idan baya ɗaurawa, da gaske wannan gidan sun ci nasara gurin haƙaƙawa da harraba wasu al'amura da hargitsa al'ummar musulmi ko ba su ci ba? Amsa da kalma ɗaya. Me yasa aƙidunmu yanzu ba na Ahlul Baiti ba ne?
Gaskiya ne.
Me yasa ahkam ɗinmu, hukunce hukuncenmu da muke bi, alwala, sallah, daga ɗahara, daga tsarki har abin da ya shafi diyya, ba na ahlul baiti ba ne?
Nasu ba. Ba nasu ba Sosai kuwa.
Za aƙalla wani ya ce abu kaza mun karɓo duk cikar su, me yasa ba su zama an karɓa daga Ahlul Baiti ba ne? Me yasa akhlaq ɗinmu da kyawawan ɗabi'unmu da zamantakewanmu da siyasanmu da duk abin da ya shafi addini da rayuwarmu ya zama ba na Ahlul Baiti ba ne?
Ba daga gare su ba. Gaskiya.
Idan ba nasu ba ne, na su wane ne? Su wane ne suka yi wannan tsarin wannan al'amarin ya kasance kamar haka? Wace rawa su Ahlul Baiti suka taka gurin daƙule, gurin hana wannan program da wannan hudda ɗin da wannan ajanda ɗin da wannan shirin ya haƙƙaƙa? Yan uwa masu kallon mu, bahasi akan Ashura da abin da ya auku akan Imam Husaini alaihi salam da abin da ya sa manzon Allah ya kira shi misbahul huda, wato hasken shiriya, ba wani abu ne da ya auku a bisa kaddara ba.
Dara ba.
Ba wani abu ne da sunan shi tarihi ya wuce ba.
Abu ne tsararre dama.
Lala, wani abu ne da akwai mutanen da manzan Allah ya yi shiri da tsari na akwai buƙatar musulunci na haƙiƙani ya wanzu har zuwa tashin kiyama. Banu Umayya sun yi shiri da tsarin akwai buƙatar wannan shirin na manzan Allah mu taka mishi birki. Wannan shiri ɗin da Banu Umayya suka yi sai ya samar da al'amari guda biyu a cikin al'ummar musulmi.
Sosai kuwa.
Akwai waɗanda suna akan wannan tsari da na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai kuma waɗanda suna akan tsari da hudda da program ɗin Banu Umayya, sun sani ko ba su sani ba.
Na manzo. Wanda suna kishiyanta na
Wannan yake nuna cewa tun daga wannan lokacin da Muawiya ya kafa daular Banu Umayya, akwai shiri da hanya guda biyu ne. Akwai hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari, wacce Ahlul Baita alaihi wasallam suke jagoranta. Akwai kuma hanya da Banu Umayya suka tsara, wacce Muawiya da Banu Umayya suke jagoranta.
Jagoranta.
Akwai buƙatar yanzu mu gano cewa mu hanyar da muke tafiya ta ahlul baitin ce ko kuma ta Banu Umayya ce.
Gaskiya akwai bukatan.
Addinin mu da gaske na ahlul Baiti ne?
Daga ina muka karɓo?
In ya zama na Ahlul Baiti ne, tsuba lana, saboda zai zama mun yi riko da wasicci, mun tafi akan tsarin manzan Allah na inni tarikun fikum athqalaini kitab Allah wa itrati.
Allah sallallahu alaihi Sant.
Amma in ya zama cewa ajanda da program ɗin Banu Umayya muke tafiya a kai, lalle akwai buƙatar mu canza.
Gaskiya sosai kuwa.
Saboda ya zama gobe kiyama mun kalli manzo, muna da fuskar da za mu iya ɗaga kai mu kalli alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda ya zama gobe kiyama muna kyautata zaton cewa lallai ceto na alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai shamile mu, zai hada da mu.
To insha Allah ga ta malam, muna godiya sosai. To masu kallo, da fatan dai ana tare da mu a cikin wannan shiri, wato mai taken Hasken Shiriya, wanda kuma malam dai gashi ya ɗauko mana bayani dangane da irin gudunmawa da kuma taka rawan da shi Muawiya ya yi a ma'ana wajen aukar da ita wannan waƙiya ta Karbala. To insha Allah za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan kuma muka dawo za mu waiwaya ga malam ɗin domin ya kawo mana ci gaba na shi wannan shiri. Sai ku kasance tare da mu.
Karbala da sunanka Allah gwanin ɗaukaka, kanun ko salati gurin mai maka da alhin gida nai da sun tsarkaka. Zuriyan Nabi masu kyau da salsala, na riko da kai a Imamuna Hussein, ba na daina kukan kashe ka Karbala. Tilas Muharram mu kuka musu.
Mu ambato abin da ya faru da su, mu tsine wa inda ka cutar da su, yamma yaudara sun kisa a Karbala. Na riko da kai ya Imamana Hussein, ba na daina kukan kashe ka Karbala. Dan uwa, ka sanya hankali na matini.